Shakka matasan Arewa na taka rawar gani a fannin ƙere-ƙere na zamani, musamman ma a ɓangaren kimiyya da fasaha. Shirin Matasa a 360 na wannan makon na farin cikin kawo muku wasu daga cikin irin waɗannan haziƙan matasan. To masu kallon, babu shakka Allah ya albarkaci ƙasar mu Najeriya da mutane daban-daban masu fasaha da basira na kira da kuma ma gano abubuwan da za su amfani jama'a ga baki ɗaya. A yau mun yi dacen samun ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane inda za mu ji ta bakin shi ta yanda fara da kuma matsayin da yake ciki a halin yanzu. To za mu so mu ji sunanka.
Sunana Mahmud Usman Baba.
To Mahmud, shekarunka nawa?
Shekara ta 11.
11. Kuma wani makaranta kake zuwa?
Ina zuwa makarantar Prime College.
Prime College, ajinka nawa?
Ina JS2.
Sunana Hassan Sani Ibrahim. Kuma na fara karatuna a firamare shekara. Na gama shekara 6, na ɗora karatuna jiniya, na gama, na shiga siniya. Cikin ikon Allah yanzu dai ina SS3. Mun samu mun yi jarabawar qualifying, mun samu Allah ya sa mun tsallake, mun yi komai. Yanzu dai muna jira mu fara jarabawar WAEC.
Masu sauraro, sunana Kamilu Adamu Suleiman daga Sheka Gidan Leda. Na kasance mazaunin Gidan Leda, kuma really I'm born in Gidan Leda, kuma a Gidan Leda na yi rayuwata. Na yi primary school zuwa secondary school da a nan unguwar. Amma secondary school da na yi a unguwar nan a cikin Kano, cikin Sabo Kofa, a nan na yi secondary school ɗina, kuma daga nan na dakata. Kuma I'm born, na haife ni a nan Ɗan Maliki a shekara 19 alif 1994 a watan 4.
Sunana Abubakar Ibrahim. An haife ni a kan tudun Madabo, ƙaramar hukumar Dala. Ina zaune kuma yanzu a Adakawa, daidai da yake unguwanni ne dai kusa da juna, Dala Local Government Area. Na shiga, na yi makaranta ta primary school, Dala Special Primary School. Yayin da na gama na tafi KTC, Government College Kano, wanda a nan na yi kandi. To saboda abubuwa dai na yau da gobe wanda ba a ci gaba da karatu ba, duk da dai alhamdulillah har yanzu dai abin da ake ta fafutuka kenan, a ɗora daga inda aka tsaya.
Sunana Bashar Aliyu. An haife ni a jihar Sokoto, shiyar Runjin Sambo. Kuma cikin ikon Allah, tun ina firamare na tsinci kaina a cikin wannan harka ta zane-zanen motoci. Daga nan ne kuma har zuwa dai sakandare ina wannan harkar.
To Mahmud, gashi mun ganka da jirgi a hannu, dai zan ce ko model ɗin jirgi a hannu. Shin me ya baka sha'awa ko kuma ta ina ka samu ma idea ɗin yin jirgin?
A tun da dama ni ina son jirgi. To shine a makarantar aka yi wani abu na science fair. Shine ni kuma kowa aka ce mai haɗa abin da yake so, wanda dai zai ba wa mutane sha'awa na science. Shine ni kuma na ce zan yi jirgi. Har ana cewa ma ba zan iya ba, gashi na har na yi na gama.
Gaskiya fara ƙere-ƙere na, ni kaina ba zan ce ga lokacin da na fara ba. Ni dai cikin ikon Allah tashi ne na ga ina yi. Don tun ina ƙarami na taso dai 'yan fitilu dai na gida haka in sun lalace ko wani abu, duk zan ɗauka in gyaggyara su. To ana nan, ana nan ma kuma har mutane suke cewa ai wane ya iya aiki, wane ya iya aikin harkar abubuwa, taɓe-taɓen abubuwa. To shine ma ake ɗan kawo ma wasu abubuwan ma nake ɗan tattaɓa su, nake ɗan gyarawa cikin ikon Allah kuma mu ci gaba da aiki. Wani abun ma kuma in fitila ce a yanda aka kawo ta ma zan iya canza mata direction ya zamto tana yin ma aiki ma fiye da yadda take yi da. Sai ya biya ni in ci gaba da kuma aikina inda ya kamata.
To lokacin dai da nake yaro, Allah ya yi ni da son zane haka. To amma kuma sai ban iya zane ba lokacin. Lokacin sai ban iya zane ba. To.
To daga baya haka a can malami yakan ba da assignment haka na zane, to sai na ga kusan 'yan ajin kowa ya je ya yi assignment ɗin, ni ban yi ba, kuma ban san yadda zan yi ba. Sai daga baya da na ga abubuwan da ke faruwa, na ga kowa a ajin mu ya iya zane, ni kaɗai ban iya ba. Sai na miƙe na sa kaina ni ma domin na iya zanen. Haka na dinga yi, ina ta koya, ina ta koya, har ya zo ya kai lokacin da na iya zane gaba ɗaya makarantar ba wanda ya kai ni zane. Ko sun zo suna magana cewa an yi me yake da suna, an yi bincike cewa ba wanda ya kai ni iya zane a makarantar, sai na ce musu ƙarya ne.
Eh, kin san idan aka ce mutum ya koyi abu, to ya je gurin da ake yi. To ni gaskiya ba makaranta na shiga masu yin wannan ba. A cikin gyare-gyare na nake gano wasu abubuwan da ake yi. Don wani an kawo min gyara in na ɓalle sai in ƙara da wani ilimin a ciki. Don wani gyaran an kawo ma baya tashi, ya lalace kenan, kuma gashi gyara aka kawo, wani kuma ya tashi. So a nan na samu irin wannan ilimin mukan hikaya da irin wannan abubuwan da nake ƙirƙirawa. Amma kuma maganar cewar idan na yi ƙira ko abubuwan da na ƙera, gaskiya ba zan iya faɗa miki iyaka abubuwan da na ƙera ba. Na ƙirƙira su da yawa, wasu ma in rabu da su, wasu ma in wani ce yana da buƙata in bashi, tunda na san yes ni ne na yi.
To haƙiƙa ni dai gaskiya na taso a cikin rayuwata, don gaskiya ba ma zan iya tuna lokacin da na fara wannan abubuwan ba. Don kusan dai na taso na samu kaina a ciki. Don idan zan iya tunawa, na taso a cikin ɗakinmu na ga na yi wasu abubuwa wanda lokacin tun kafin in shiga primary school na taso na ga abubuwan wanda a wannan lokacin ni ma dai ba zan iya tuna lokacin da na yi su ba. Amma dai zahiri ni na yi abubuwan. To wannan shi yake nuna cewa gaskiya wannan abin haƙiƙa kamar dai halitta ce daga Allah. Na taso dai na tsinci kaina a cikin wannan fanni na wannan zane-zane da ƙere-ƙere.
To a lokacin da dai na fara wannan zanen motocin, na fara shi ne ba wai don na ga wani yana yi ba, kuma ba na koya ba ne. Baiwa ce kawai daga Allah. Eh, kawai a cikin ƙwaƙwalwata ne nake ƙirƙirar mota kuma na zana ta ko kuma na yi ta, wato na yi modeling ɗinta. Cikin ikon Allah kuma ba tare da na ƙirƙira ba, da na aje fefa a gabana nakan zana mota ba tare da sai na ƙirƙira ta ba. Kuma ta fito mota da an gane ta kuma za a ce lallai ta yi kyau sosai. To aƙalla yanzu gaskiya daga 2007 zuwa yanzu na zana kusan mota 800 da wani abu.
To a gaba ɗaya me kake, mene wani buri kake da shi akan jirgin ka?
Ina da burin ya tashi kuma bayan wannan in yi wani babba wanda mutane za a iya shiga.
To me ta wani amfani kake ganin zai iya yi wa al'umma gaba?
Zai iya wa al'umma aiki saboda yanzu yanda ba a yin jirgi a nan, a iya manufacturing ɗin jirgi a Najeriya. Zan ƙara miƙewa kaina har Najeriya ta ma ta zo tana fara haɗa jirgayenta.
Ta amfana da shi gaba ɗaya.
Gaskiya na samu nasarori sosai, sabida cikin nasarar ne na samu ɗaya daga ciki wanda har jirgin ya tashi sama, da kuma duk abin da zan yi da ikon Allah, duk abin da zan yi sai na samu nasara a kan shi na kammala shi. Gaskiya eh, hakan yana da kyau, amma su yi ƙoƙari ne su miƙe tsaye, su dage akan abin da suka fuskanta haka, kuma su jure ma haƙuri. In sun yi zane ko da bai yi kyau ba, eh su ƙara, ko bai yi kyau ba wata rana zai yi kyau, za su zama abin mamaki a ko'ina. Eh, ina da burin cewa ina son na zama aeronautical engineer haka, ina son na zama.
Gaskiya matasa namu da yawa suna kashe kansu, don babu matashin da zai ce ba shi da amfani a al'umma. Kowa da irin nashi amfanin. Ni idan nawa ƙira ne, wani nashi ba ƙira ba ne, wani nashi ƙarfi ne, wani nashi juriya ce. Kowa yana da irin nashi amfanin. To wasu suna kashe kansu domin abun babban abun ma da ya fi kashe kansu, idan suka ga wani yayi abu to su ma lallai sai sun yi. Ba haka ba ne abun. Shi yana da fasaha akan wannan, yana da basira akan wannan. To kai taka basirar daban take, sai ka kashe taka, kai kuma ka je irin nashi, kuma sai ga ka faɗi. Kamar masu rubutan nan suna cewa wai ita rayuwa kamar jarin fefa ce, kowa da irin nashi question ɗin, ko in ka kwafi ta wani to ka faɗi.
Gaskiya ina da buri da fatan zama ɗaya daga cikin automobile designers. Insha Allahu ina wannan fatan, don ina so wannan abin da Allah ya bani ya zama na bai tafi a haka ban, Allah ya zama abin amfani. Sannan kuma ina mai ƙara kiran kamar hukumomi akan cewa wannan abin ba ƙaramin abu ba ne ba, komai ƙanƙantar yaro idan aka ga yana da wani abu da ake ganin cewa tunda a cikin al'umma za ki ga ɗaiɗaiku ne suke da irin wannan abin. To haƙiƙa duk inda aka ga mai wannan abin a ɗauko shi a bashi Gudunmawar da ya cancanta, wanda shi ma zai taimaki al'ummar da yake ciki kuma ya taimaki ƙasarsa. Don idan ana barin abin haka, to kamar yadda Najeriya take da man fetur ne, a ce an bashi an yi wasting ɗinsa, ba a wannan ɗinsa. To hakika wannan shi ma wani kamar ma'adani ne wanda Allah ya yi wa al'umma ya baiwa da shi.
Eh, gaskiya kam, dan an ce duk wanda ka ga iya da basira, to kuma bai kamata a ce ya zauna haka ba shi da wani abin yi ba. Ko ma baka da ita, to kana da ita ta wani fannin, saboda komai duk wata basira da wata hikima da baiwa Allah ne yake rabawa bayansa, wani 100, wani 10, wani 5. Duk wacce Allah ya baka, kai amfani da ita ka taimaki al'umma ka da shi.
Ita harka ta baiwa irin wannan, duk wanda ke yin ta za ka gan shi kamar mashiririci, kuma za ka gan shi dai ga dai shi nan, ban san dai yadda zan misalta shi ba. Za ka iya ka yi masa kallon reni, sai daga baya kuma ka ga ba haka ba ne. Ina kira ga matasa da su riƙa ƙwazo wurin ganin cewa baiwar da Allah ya ba su sun samu wato ainihin ganin cewa sun samu damar cin nasara akan wannan baiwar da Allah ya ba su. Su kuma al'umma su kasance masu ƙarfafawa mutanen da ke da baiwa wurin ganin cewa sun samu ci gaba, domin har su ci gaban su ne.
Saboda ba zan taɓa mantawa ba, lokacin ina makaranta, in na je makaranta na dawo ina zaune gida, sai in ji kawai ina sha'awar waƙa kuma ina yawan sauraron waƙoƙi.
A-Style a dandalin nishaɗi tare da Freeman daga Funtuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sashe namu na dandalin nishadi. Tare da ku sunana Abdulhamid Suleiman, wanda aka fi sani da A-Style. Yau na kawo muku babban bako wanda muka yi tattaki daga nan garin Kano har zuwa Funtuwa muka kawo muku shi. Shi wannan dai ban zan ce muku sananne ba ne ba a yanzu, saboda kilan akwai wanda suka san shi kuma akwai wanda ba su san shi ba. To ga wanda ba su san shi ba, jama'a ku biyo mu a cikin shirin saboda ku ga yadda hirar tamu za ta kasance.
Wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana.
Allah ga mu gare ka amma ba amana. Allah ba mu ƴaƴan amana. Allah ba ni mata ƴar amana. Allah ba mu iko dan mu yo amana. Allah fata nake ka bar amana. Ganin ki mama Bilkisu yana sa Freeman ya so amana. Don na san kin riƙe ni amana. Kin san zamanin mu ba amana. Za a yi ƙarya ba amana. Za a yi sata ba amana. Za a yi aure ba amana. Masoyana, dole in godiya gare ku domin kun riƙe ni amana. Haka dole in godiya gurin ilahu kai zamanin da ba amana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hanya kuma, ya kuma
Lafiya lau wallahi, ya hidimomi, ya muka same ku?
Alhamdulillah, da fatan ka shigo lafiya ne ko?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. To za mu so a gurguje saboda lokaci, ka san harkar tamu ta hankali.
Na'am.
Za mu so ka gaya wa masu kallon mu wato dan takaitaccen tarihinka da kuma sunanka da kuma garin da ka zo.
To da farko dai sunana Abubakar Ahmad Aliyu, wanda wasu suka fi sani na da Freeman. To ni da haife ni a garin Funtuwa ne, Katsina State. Na yi karatu a garin Funtuwa, inda na yi primary school a garin Funtuwa, na zo na secondary school a garin Funtuwa. Daga nan karatu ya tsaya yanayin kasancewar rayuwa.
Gaskiya ne.
Inda zan tsinci kaina a fannin in tashi in nema.
Gaskiya ne.
Kasancewar kada in dogara da wani. To inda na fara zirga-zirga daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan gari zuwa wannan gari.
Na'am.
Inda na fara aikin kafinta, sannan na zo na fara na zo na yi wayarin.
Allah sarki.
Na zo na yi fenti, daga fenti na kuma koma cikin Abuja, na koma ina harkar wafa. Daga harkar wafa kuma na zamto ina communication, ina tura.
Kai da ai kai na ga tarihin naka na da tsawo.
Gaskiya tarihi na tsawo sosai.
To yanzu a gurguje, me abin da ya sa ka shiga waƙa, kuma ko dai duk cikin hustling din yau da goben ne ya sa ka ji kawai ra'ayin waƙa ya fi zo maka?
Eh, yana ɗaya daga cikin hustling din kuma yana ɗaya daga cikin nishaɗi.
Eh.
A gaskiya ni tun daga tasowa na dama Allah ya sa ni gaskiya ina son music.
Gaskiya ne.
Tun ina makaranta. Saboda ba zan taɓa mantawa ba, lokacin ina makaranta In na je makaranta na dawo ina zaune gida, sai in ji kawai ina sha'awar waƙa kuma ina yawan sauraron waƙoƙi.
Na'am.
To ina sauraron waƙoƙi, daga baya ni ma na yi tunani ya kamata a ce ni ma in fara buga waƙoƙin nan domin in bar ma 'yan uwana gudunmawa game da rayuwa, game da abin da ya faru ko kuma zai faru a nan gaba, wanda wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
To wannan yana daga cikin abin da ya sa ni na yi sha'awar in fara music.
Ok. To a cikin ita wannan tashi faɗin da kake yi na abin nan na waƙa, waƙoƙinka yanzu sun kai kamar guda nawa kenan?
To a ainihin gaskiya yanzu waƙoƙina sun kai 15.
Ok. A ƙiyasi kenan ko?
A ƙiyasi.
Yauwa to. Kuma a cikin guda 15 ɗin nan dole ne a ce akwai wacce kai ka ji ta kwanta maka a rai kuma jama'an gari suke jin daɗin ta. Wacce ce a cikin ta, wato cikin waƙoƙin naka mutane suke?
To ni gaskiya duk cikin waƙoƙina gaskiya ni ban da wacce ta fi kwanta min, sai dai wadda mutane suke so.
Eh. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To dama ina yin abu ne don mutane.
Eh, haƙiƙa haka ne.
To kuma abin da suke so shi nake so.
Gaskiya ne.
To dama ai dan su nake yi.
Gaskiya ne. To wacce ce a ciki, ya sunan waƙar? Kada dai a ce na saka a tsaka mai wuya fa.
Gaskiya to ita ana ce mata Freeman daga Allah ne.
Freeman daga Allah ne.
Eh.
To dan nishaɗin masu kallon mu, za ka iya rera mana ko da amshin waƙan ne?
Eh to zan iya ɗan taɓawa.
To a taɓa mana da Allah saboda nishaɗin masu kallo.
To a waƙar, a amshin waƙar shine nake cewa Freeman ni daga Allah ne.
Eh. Na'am.
Komai ka gani daga Allah ne.
Hakan take daga Allah ne. Wasu 100 grade kick out the streets like how I go from hey. Lucky me as some bad friends, some shit niggas I wonder who is this. Gonna about to what I'm living at. Yo, I change school one semester I be back, but I hate you a hardcore rapper. Some shit niggas I getting me mad. When I blow, I took my bus easy, cause I blow up easy. Niggas call my name. Free man.
Free.
Again, again. Free man.
Free.
Free man ni daga Allah ne. Komi ka gani daga Allah ne. Samu rashi duk na Allah ne. Hakan take daga Allah ne. Free man ni daga Allah ne. Kainuwa da shan rabbu ne. Muguntakau daga shaiɗan ne. Maƙiyana yaya za ku yi?
Kai.
Allah ne ya ce za na yi.
Confirm.
Star tauraruwa nake yi. Don haka sai ku sa dangana. A fagen waƙa Shata ya tafi, Ɗan Ƙwairo shi ma ya tafi, Ɗan Indo shi ma ya tafi, Ɗan Dawo shi ma ya tafi, Ɗan Maraya ma ya.
Kai. Confirm. It's gone. It's gone. Dead and gone.
Wannan dai waƙa dai a taƙaice kamar faɗakarwa kake kenan a cikinta ko?
Eh, faɗakarwa ce da kuma ina tunawa da kamar mawaƙanmu na gargajiya kamar irin su Shata, irin su Ɗan Ƙwairo, irin su Ɗan Indo, wanda su ma a fagen waƙa sun ba da gudunmawa irin tasu kuma sun zo sun tafi.
Eh. Na'am. Eh. Gaskiya ne. A sosai, sosai kuwa, eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka ni ma a kwana a tashi da gobe zan zo in tafi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma a cikin waƙa shine wanda nake kai gaisuwa da abokaina artist kamar irin su Classic, irin su DJ AB, 1NS kenan, irin su Nomis G, irin su TY Shaba, irin su Morel, wanda duk nake kai gaisuwa gare su gabaki ɗaya.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Mm. Mm. Yauwa. Na'am, na'am, na'am. To a cikin wannan tafiya zan ko zan ce na waƙa da kake ta yi na yau da gobe, ka san dai a rayuwa ba za a rasa ƙalubale ba kuma ba za a rasa nasarori ba. A cikin wannan tafiya taka ta waƙa da kuma yanayi na rayuwa, wani irin ƙalubale ka taɓa fuskanta ta fannin waƙa?
Gaskiya ne wannan. To gaskiya ita rayuwa ka san duk abin da aka ce baka fuskantar ƙalubale a ciki, to ƙarshe abu babu nasara.
Eh. Gaskiya ne.
Dole in dai abu akwai nasara tana za ka dinga fuskantar ƙalubale a ciki.
Haƙiƙa haka ne.
To ni wannan ƙalubale na ɗauke shi kamar nasara ne, saboda the more you grow up, the more you get haters.
Eh. Gaskiya ne.
To ni na yi believing da wannan.
Eh.
Wannan ƙalubale ana cikin shi kuma an same shi a baya yanzu ma ana cikin shi.
Gaskiya ne.
To amma ni ban ɗauke shi bakin komai ba wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a kuma tafiyar dai still, waɗanne nasarori ne ka samu wanda in ka tuna za ka ji farin ciki a cikin ranka?
Mm. To gaskiya ni nasarar da nake alfahari da ita
Mm.
kasancewar tarbiyyar da iyayena suka bani Da kuma ilimin da suka bani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina alfahari da wannan abubuwan. Da kuma kasancewar har gobe suna mun kallo a matsayina ɗan ɗansu wanda suka bani tarbiyya, suka bani ilimi, wanda kuma har gobe suna alfahari da ni, wanda in suka ga magana bana tsallake maganar su.
Gaskiya ne.
Bana saɓawa umarnin da suka yi min.
Duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana.
To fa ga tanan ga tanan ku ɗan uwa, sai ku ji ni. A yau waƙa nake akan amana. Ni Freeman ina son amana, shi yasa nake waƙa akan amana. Wasu ko ba su son amana. Dan Allah ƴan uwa, mu so juna, mu so amana. Kun san yanzu yayi ake na yin amana, dan manzo Al'amin ya ce mu so amana, kuma malamai sun ce mu yo amana, kuma sun ce ayatul munafiqun lasar. Yanzu aboki ba shi da amana, yanzu ɗan uwa ba su da amana, yanzu har shaƙiƙi ba shi da amana, yanzu har kaina ba ni da amana, yanzu har mata ba su da amana, yanzu har samari ma ba su da amana, yanzu har tsofaffi ba su da amana, yanzu har musulmai ba su da amana, oh, har kiristan ba su da amana, har kaina ba ni da amana.
Wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana, wayo ni duniya ba amana.
Wai abokinka zai ga kunama, zai ce dan uwa ka zo ga kunama.
A ƙarshen wannan ita ƙalubale da kuma nasara, menene burinka a rayuwa?
To ni gaskiya burina a ɓangaren waƙa, ina so a ce a duniya, ba wai a Najeriya kaɗai ba.
Na'am. Na'am.
Burina shine a ce yau in na yi amo, ma'ana in na yi waƙa, a ce duniya gabaki ɗaya tana sauraron waƙan, ba wai Najeriya kaɗai ba.
In kai Gaskiya ne. Hakika.
Shine ban burina.
To Ubangiji Allah ya cika mana nasarorin da burin kanmu da kuma abin nan fatan mu.
Amin summa amin.
Sai kuma tambaya kuma ta gaba. A cikin waƙoƙin nan naka da ka lissafa mana, na san kila ban sani ba dai, amma kilan ko a ce ka yi musu hotuna masu motsi, ban sani ba ko ka yi bidiyo akan kowace waƙa taka guda ɗaya ko biyu ko uku, ban sani ba ko kana da su dai.
Eh. Eh, akwai bidiyoyin da aka buga.
Amma eh, Yayi kyau.
Akwai bidiyoyi.
To za ka so kuma mu buga wa masu kallon mu saboda nishaɗi ko?
Eh, gaskiya ne.
To wace waƙa ce ka yi wa bidiyo a cikin waƙoƙin naka?
Akwai Amana.
Amana. Na'am.
Akwai kuma Daga Allah Ne. Wadda ita wannan waƙar ta Amana na yi ta ne akan mutane, cin amanar mutane.
Na'am. Gaskiya ne. Wato zamantakewa kenan ne, Eh, gaskiya ne.
To abin yayi zamantakewa da kullum. To abin yayi fading ɗina sosai. To na ga ya kamata in ɗan tunatar da mutane wani abu sun sani amma sun manta da shi, sun ɗauke shi ba bakin komi ba.
Na'am.
To shi sa na ga ya kamata in tunatar da mutane akan wannan abubuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Freeman, godiya muke sosai da ka zo ka ba mu wannan dama da lokaci muka yi hira da kai.
To ni ma godiya nake. To na gode, ni ma godiya nake.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka hidimar da muke yi da kuma wannan ka san dai yau da gobe. Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin. Na gode.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance da bakon namu na wannan sati. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin namu na matasa a 360.
A kundin rayuwar matasa na wannan makon za mu ci gaba da kawo muku fitattun matasa a harkar ƙere-ƙere. To Muzammil, a taƙaice za mu so mu san ka, ko kuma ce za mu so mu san tarihin ka dai a taƙaice.
Sunana Muzambilu, an haife ni a Ƙofar Bindi. Sannan kuma na tashi nan mun jima shiya, sannan mun ka abin nan. Muka koma wata shiya dai, sabon shiya haka.
Duk a nan jihar Kebbi?
Eh, a nan cikin birnin Kebbi.
Sai kuma makaranta fa?
Na fara makaranta Muhammadu Layya nan wajen yara firamare.
Yanzu fa?
Yanzu kuma ina nan sakandare har na kai ma SS3.
A wani makaranta ke?
JSS Maƙera Gandu.
To masha Allah.
Da farko dai, kamar yadda kika gabatar da ni, sunana Usman Shehu Ahmad, amma an fi sani na da Usman Karama. A gaskiya, kamar yadda kike gani, wannan project ɗin helicopter ba shine kawai project ɗin da muke yi ba. Akwai abubuwa da suka shafi incubator, wato na'ura ta ƙyanƙyashe ƙwai, da kuma wato ainihin na'urar da ake amfani da ita wajen samar da wutar lantarki, wato solar system kenan.
Da kuma ƙananan abubuwa makamantan irin wannan mukan yi su da yawa. Akwai kuma spare parts da duk mukan yi ƙoƙarin yi a wannan lab ɗin. Inda kusan yawanci ayyukan da muke yi, musamman wannan aikin da muka yi a cikin helicopter nan namu, mun yi amfani da mold ne na aluminium. So muna amfani da wannan damar wajen ƙirƙirar duk wani irin nau'in abu da kika sani wanda za a iya kiran shi a matsayin spare part.
Wannan abu da kika ga muna yi, kekuna ne muke kera su wanda yake ba mu da su a nan. A mafi yawanci za ki ga sana'o'i na zirga-zirga ne. To zirga-zirgar nan za ki gani mafi yawanci idan ba abu mai inji ba, ba a cika yawo da su ba. To sai muka ga bari mu koma mu ta'allaka kan su waɗannan kekuna. Waɗannan da kika ga kekunan nan muna yi ne a yanzu cikin tunani. Me tunani? Duk abin da babu shi kake so ka samar da shi, to tunani ne. Saboda haka a yanzu wannan aiki da muke yi, muna ƙoƙarin mu ga mun yi waɗannan kekuna na samar da sana'o'i wanda yake idan har Allah ya sa mun kai ga gacin abin da muke so mu yi, to za mu janyo hankalin gwamnati da su 'yan kasuwa, waɗannan abubuwa su a samu kamfanonuwan da za su zamanto suna ƙera waɗannan abubuwan, ana samar da wa matasa aikin yi, da kuma kamar musamman na gaya miki, samar da abinci mai tsafta a ƙasarmu Najeriya har ma da ƙetare.
Na zauna ne ina daga firamare ɗin ina son in taho sakandare ɗin. Abokaina da sauransu suna da abin hawa da sauransu. Sannan ni ina son zuwa makarantar. Sanadiyar rashin kuɗi ko makamancin sana'a mai ƙarfi dai wadda zan samu in samu kuɗi in zan kawo mashin ko makamancin haka. To sai ina yin walda. Na iya walda sosai dan da dama ma ko wurin masu gidana na jinjina min game da walda.
Tun abin ya ɗauko asali tun daga primary school da ni da abokina. To akwai wannan fasahar ta zane-zane, akwai kuma irin wannan competitions da ake shiryawa a makarantu. To tun daga wannan lokacin gaskiya muka fara participating, musamman ma abokina. Akwai competitions da ba zan manta ba wajen kala uku da ya yi sanadiyar makarantar mu ta zo na ɗaya a wancan lokacin.
A lokacin tun
Har zuwa lokacin da muka zo secondary school muka gama, to daga lokacin muka fara wannan tunane-tunanen. To a wannan daidai lokacin abin da tambayar da kika mun, abin da ya ba mu damar samun inda muke a yanzu shine intanet ɗin nan. Gaskiya ne, gaskiya mun yi amfani da intanet matuƙa da gaske da kuma state library. Mukan je muyi research mu a nan da kuma intanet.
Na farko, kamar yadda muka fara yi, mun fara samuwa keke na masu irin sai da yogurt da suke yawo a gari. Muka juya shi, muka ga to bari mu abunan mu canja mar fasali. To bayan mun canja fasalin sai muka gani to ai ba hikima a ciki, tunda wasu ne suka yi nasu, bari mu zo mu yi namu. Daga sannan muka zo muka sake dawowa muka yi namu wanda yake akalla da muka tashi sai muka yi wanda yake inji ne da shi, batir ne da shi. Sakamakon a ce ma yana tuka zaka to ya zama 2 in 1, zaka tuka za kuma ka yi amfani da batir. To bayan mun yi shi sai muka zo muka duba muka gan cewar to wannan abu ai ba ma abu ɗaya zai iya ɗauka ba, zai ɗauki abubuwa da dama. Kamar yadda na gaya miki, zai ɗauki abin ɗiban shara, zai ɗauki abin da za ana tafiya ana ɗumama abinci wanda yake sabon abu ne. Duk inda kika ga masu yawo da gurasa da sauransu da abin ba kika suna ɗumama abinci duk sanyin kuma da za a yi. In yadda ka saya iyayen warka haka za su baka ka ci abinka.
Kin mun tambaya akan to me yasa ga su mota, ƙila keke, a daidaita mota da shauran irin ƙanana ƙananan matakan fasaha, amma duk ba mu tunkare su ba kai tsaye sai muka ɗauko babban.
Na'am. Waɗanda ba su buƙatar irin Na'am.
To akwai wata fahimta da muke da ita gaskiya. Lokacin da ai yawanci ni a fahimta ta da kuma abokina shine yawancin lokuta mutane ba wai taimakon ko kuma ba wai shigowa cikin harkan ne ba za a yi ba, kamar misalin gwamnati kenan. A'a, amma abin da ke faruwa shine ba su yadda cewa za a iya wannan abun ba. Misali, duk wanda ka je ka samu ka ce zan iya ƙera mota kuma zan ƙera ta ta kyau har a kai ga ana iya saida ta ma, wallahi ba zai yadda ba. Domin abin da zai fara kalla shine waye kai, wane matakin karatu kake da shi, kuma me ka taɓa ƙerawa wanda zai testifying cewa eh lalle za ka iya wannan motar. To idan ba wani abu ya gani tangibly a ƙasa ba babba wanda zai gamsar da shi haka, to ba zai yadda da kai ba. To wannan tunanin namu sai muke ganin cewa to a karan fari bari mu ɗauko babban abu wanda izuwa yanzu Muna da gamsuwa cewa a duk attempt ɗin da aka yi a West Africa ba a samu ko da mutum ɗaya da ya nasarar tashin jirgi ba. To idan har za mu yi nasara mu ƙera jirgin sama, ko shakka babu duk wanda muka je muka ce za mu iya ƙera keke ko mota, kai tsaye zai yadda ba tare da ya mana musu ba.
Shi yasa kuka fara da jirgi kenan maimakon a ce keke ko kuma mota.
Sannan lokacin da ina cewa zan ƙera mota, da dama mutane na ganin na yi hauka ne.
Eh.
Sannan kuma ana ganin kamar dan na iya walda shi yasa nika son in ɗauka na wani abu. Na yi haka nan ne don in gwada tau basira. Don mutane na cewa ina na iya aiki kuma ana yaba min. To ni kuma ina son in ɗan gwada kaina ne shin
Ka ga iyakan da za ka iya kaiwa kenan.
Eh, Na fara ƙera motar ne ana na fara ƙera motar ne dai gashi nan dai ba kamar za ta yi kamar ba za ta yi ba. To sai ya zamanto kuɗin ya tsaya, sai ni ɗan tsaida motar. Amma ga lokacin da ina yin shi, ko da na ce a bari in gani injimin mota ko in tambaye bakanike yaya injimin mota yake ko yaya take ta, zai ɗauke ni mahaukaci ma ya taya batuna.
Eh. To babu tambaya, kai haɗa kayanka gaba ɗaya kenan da kanka.
Ina babu wanda ya taho ya yi min tambaya, sai dai masu bani tsoro haka.
Eh. A ga irin ba za ka iya ba, abu ne da ba zai yiwu ba.
Ina in bar kashe kuɗina ga banza da sauransu da sauransu.
Shi wannan helicopter lokacin da muka yi design ɗin shi bayan wancan dalilin, to kuma a ranmu mun ƙaddara cewa ko ba komai za a iya amfani da shi ta fuska uku. Kin ga dai ta fuskar noma, helicopter yana da gudunmawa sosai da zai ba da. Tunda ana feshin magani da shi, ana kaza, ana kaza, abubuwa da yawa a noma. Na farko kenan. Na biyu, helicopter ɗin nan da kike gani za a iya amfani da shi ko da ta wurin kashe gobara ne. Na sha ji a lokuta daban-daban idan gobara ta tashi sai a dinga cewa kai ai a kawo jirgin sama, a kawo jirgin sama, saboda yanayin gine-ginenmu mota ba ta iya shiga. Idan jirgin sama ne zai haura ta sama ya wuce ya je ya feshin ruwan inda ake so ya je kai tsaye. To saboda haka helicopter ta fuskar kashe gobara ma kawai ba ƙaramin gudunmawa zai ba da ba. Wannan kenan. Sannan kika ɗauki ɓangaren security, abokina ya yi magana ta wannan siga, shi ma zai ba da gudunmawa iri daban-daban.
Ya yi bayani a kai, na'am.
To helicopter kai tsaye yana da irin gudunmawa iri daban-daban. Wannan dalilin a karo na biyu ya sa muka ƙara zage dantse don ganin cewa mun samu nasara mun kammala shi.
Alhamdulillah, ci gaba shine duk abin da kake yi ka samu nasara, shine ƙarshen ci gaba. Wannan kuma kin ga kamar da shiga abin da yake bayana ina ɗaya daga cikin ci gaban nasarar da aka samu. Domin duk abin da kake yi kana yin sa kana ganin biyan buƙata, to ita ce babban nasara. Wannan kuma muna ganin kan cewar in Allah ya da ba da daɗewa ba za mu kalma da wannan abu da ke ita ce ƙarshen cikakkiyar nasarar mu.
Sau da dama wasu sukan ɗauka cewa ai fasaha wani abu ne da za ka yi amfani da shi kawai domin ka yi suna. Wanda kuma a zahirin gaskiya ba hakan abin yake kawai ba. Aƙalla idan za ka yi harkar kimiyya da fasaha, to ana sa ran in dai da gaske za ka yin, to aƙalla za ka samu abubuwa guda uku. Na farko za ka samu shi sunan, na biyu kuɗi, sannan na uku za ka warware matsalolin al'umma. Dama kuma shine abin da aka san injiniya ya ginu a kan shi. Lokuta daban-daban za ka zo da injiniya, ina da matsala kaza, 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 ina so da Allah a min wani abu da zai warware min wannan matsala. Duk wannan ƙere-ƙeren fasahar da kike gani a doron ƙasa sau da dama yawancinsu sun faru ne sakamakon ƙoƙarin da ake na a warware wata matsala a gyara ta.
A cike wani gurbi ko kuma, na'am.
To gaskiya ina kira ga matasa, shi zaman banza ba wai wani hanya ce mai ɓullewa ba. Sannan kuma duk yadda kaka samu yahi ka yi zaune sai wani ya baka. Dan da kaɗan kaɗan na nika samu ina ajewa har ni tar da kuɗin da na yi wannan aikin. Sannan yana da kyau mutum koyaushe ya yi tunanin abin da zai hishe shi. Dan ni yanzu ga ni nan na samu ci gaba na game da ƙere-ƙeren ga, har ina koyar da mutane da dama, ina da yara sun kai shida ko bakwai.
Duk ma kana koyar da su harkar ƙira.
Duk ina koyar da su harkar ƙira.
Da haka ni abin da nake kira ga matasa, ga dukkan kuma sauran al'umma, su daina la'akari da cewar aikin gwamnati shine aiki ko aikin kamfani shine aiki. Duk abin da rayuwarka za ka iya fitowa ka samu ba tare da ka biya ta ƙarƙashin wani kamai maula ko wani abin nan ba, to wannan ita ce rayuwa. Da haka duk wani wanda isan zai iya samun wata hanyar da zai iya samun abin da zai rufa kansa asiri, to ina kira ga matasa, duk Allah duk annabi ya daure ya rufa kansa asiri.
Gudunmawar da irinmu suke nema kala biyu ce. Akwai gudunmawa a wurin al'umma ta ƙasa baki ɗaya.
Kuma akwai gudunmawa a wurin gwamnati. Wani lokacin ka fito ka ce kana neman gudunmawa, abin da mutum zai fara kalla ko tsammani shine ce kuɗi kake so ka ansa. To kuma akwai 'yan damfara sun yawa. Zai zo ya nemi kuɗi a bashi, abin da ya kamata ya bashi zai da shi ba. A'a, mu ba wannan muke magana ba. A maimakon haka, abin da muke magana a kai shine su mutane gudunmawar da za su ba mu shine a mai da hankali akan homemade, that is made in Nigeria.
Irin abubuwan da aka kera aka amfani daga cikin gida kenan.
Alhamdulillah. Duk abin da aka ce iri-irinmu matasa su suka haɗu suka samar da shi, to ya kamata al'umma ƙasa su mai da hankali akan wannan, ba wanda aka shigo da shi ba. Wannan game da al'umma kenan. Sannan game da su kuma iri-irin namu, to ina ga lokaci yayi da ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke, mu mai da hankali wurin yin abubuwan da suke za su warware matsalolin al'umma akai-akai. Wannan shi zai sa al'umma su dinga siya.
Maimakon ga sana'o'i nan irin su gyaran mota, sana'a dai kala-kala dai gashi nan dai wacce matasa ya kamata dai su ringa yi, ba wai dole sai gwamnati ta samo musu aiki ba.
Ra'ayina gaskiya, gwamnati ba ta ba wa matasa dama akan abubuwa.
Sai kuma fanninmu na ra'ayoyin matasa don bawa matasa damar faɗin albarkacin bakinsu akan al'amura daban-daban da suka shafe su da ma kuma al'umma gaba ɗaya.
Game da ɓangare da gudunmuwa da gwamnati take bayarwa na matasa, gaskiya dai mu a wannan lokacin wallahi ba abin da za mu ce gaskiya sai san barka. Abin da muke ba ƙara ba gwamnati shawara, ta ƙara jajircewa, ta ƙara zage dantse, domin rashin ba su wannan taimako, ko a ce an yi ɗaya an yi biyu ba a bawa matasa ba, a ce an yi ɗaya an yi biyu sai a ce an daina, sai kuma a ci gaba da processing kuma ba za a ci gaba da yin sa ba. To wannan gaskiya yana da matsala. Wannan shi yake sa matasa su shiga shaye-shaye, su shiga ma wasu abubuwa na daban wanda bai kamata ba, wanda za ki tsinci matashi daga 18 zuwa 19 zuwa 25 dai shi ya shiga wani abin da bai dace ma ya shiga ba, yana da ƙuruciyarsa. Ga ko in gwamnati ta tsaya ta tallafa masa sosai, ba zai tsaya ya shiga wannan ba.
Gaskiya ba a fiye ɗaukan matasa a ce za a ba su a harkar shugabanci ba, tunda za ki ga yara majoratin matasa kowa buri ne da shi wanda in ya samu mulki ya ce zai saita kansa da 'yan uwansa. Dole dai sai dai dattijan abin nan a su manyan shugabannin wanda shekarun suka ja a harkar, dole su ne a gurin. Mu matasan aka ba mu, kowa dai yana da buri wanda yake da ganin cewa shi in ya samu mulki a Najeriya ko a Kano ko a wani a matsayi haka ko irin aluta haka ta siyasar makaranta, za ki ga ai majoritin 'yan student ɗin in suka samu mulki kawai zuwa ake a bushasha da kuɗin al'umma a yi, tunda Najeriya tamu ce ta zama yadda ta zama.
Eh to, ana ba matasa dama domin su taka irin gudunmuwarsu da rawar sauranci ko in ce ci gaban ginin kowace al'umma. Tana ba su dama bakin gwargwadonta, amma duba saboda yawa da muka da sauransu, wani abin su ma matasan su ya kamata su tashi su ba kansu gudunmuwa.
To gaskiya dai a wannan ƙasa tamu dai matasa gaskiya ba a ba su dama. Saboda babu yawanci ba sana'a, babu aiki, kuma yawanci gaskiya duk matasa a wannan ƙasar dai sun la'ara ma su ma cewa da wai gwamnati su zai sama musu aiki. Maimakon ga sana'o'i nan irin su gyaran mota, sana'a dai kala-kala dai gashi nan dai wacce matasa ya kamata dai su ringa yi, ba wai dole sai gwamnati ta samo musu aiki ba.
Gaskiya matasa ba sa samun dama kamar yadda ya kamata. Duba da irin tun kafuwar ƙasar nan har kawo wannan lokacin, wanda dai suka mulke ta a baya har yanzu suke mulkarta. Da haka ni a gani na, a fahimta ta, babu wani canji. Matasa ba a ba su dama su shigo su karɓi ƙasar su ma su ba da gudunmawarsu. Wanda kuma ana so a samu wannan magana ta gaskiya, musamman ƙasa ta sake samun ci gaba, to a ba matasa dama su ma su shigo, suna da karatu. In sun shigo, in Allah da muna sa rai za su yi amfani da fahimtar su da ƙwarewarsu su ba da gudunmawarsu, wanda kuma haka ya kamata a yi, domin cin da su wancan ɗin kusan mu mun gaza ganin abin da muke so mu gani. To matasan aka ba su, ba mamakin Allah da a samu da ake cewa ɗaya mai ake cewa mai idanu, a samu ya zama cewa an samu sakamako mai kyau. Wannan shine abin da zan iya.
Gaskiya matasa ƙwarai da gaske alal haƙiƙa ba a ba su dama kamar yadda ya kamata. Domin da ana ba su dama kamar yadda ya kamata, gaskiya da zamantakewar da ake samu tsakanin abun nan matasa haka da ake samu Samu kamar waɗanda suke yawon banza da zaman gari haka na banza haka da shauransu. Da Allah zai sa a ce a ba matasa dama su karɓi ƙasa, to insha Allahu da za a samu sauƙin wannan abu. Kasancewar su suka san matsalolin da suke damun su, sun san matsalolin da suke damun su ta fuskar misali zaman kashe wando haka, ba aikin yi da shauransu. Za ka samu ka je wasu environment haka, wasu wuraren zaman mu, za ka sami akwai mutane waɗanda suke shaye-shaye haka da waɗanda kuma zaman banza suke gashi nan da yawansu. To Allah ya sa ana ba su dama da an samu wannan abin da an shawo kan wannan matsala. Wannan shine a taƙaice abin da zan yi bayani kamar yadda ɗan uwana ya bayani a taƙaice.
A gaskiya ba a bai matasa dama, sakamakon yadda zaki duba 'yan takarkaru, wannan idan ya yi ya gama so yana ƙoƙarin ƙara maimaitawa, kuma akwai ƙanana da suke tasowa amma ba a ba su dama su ma su shiga wannan siyasa. Kuma yanayin yadda zaki duba gwamnoni da 'yan majalisu da zaki duba ki ga duk ba wani matashi guda ɗaya wanda yake so ya growing wasu ƙanana su zama su ma 'yan siyasa a nan.
Ra'ayina gaskiya gwamnati ba ta ba wa matasa dama akan abubuwa. Ya kamata a ringa ɗiban matasa ana ba su ayyukan yi da abubuwa dai da dama.
To gaskiya dai a yadda dai ni na sani, gaskiya ban san wani matashi dai a ce wai gwamna ko wani sanata ba gaskiya. Saboda inda ana ba da damar hakan gaskiya za a samu, amma ni dai a nawa gaskiya ban sani ba.
Eh to gaskiya a siyasar ƙasar nan ba a damawa da matasa sosai ta ɓangaren ba su ilimi sosai da ayyukan yi.
Gaskiya a ra'ayina ba a ba su dama. A haka za ka ga kamar ana ba su dama, amma in ka bibiyi siyasar gabaki ɗaya za ka ga wanda suka dama ne a can baya kuma yanzu su ne dai suke, ko kuma yaran na can baya wanda sun riga sun fara nisa yanzu, ba kamar wanda yake mai shekara 25 iri na shekara 27 ba za ki gan shi a ciki ba. Muna fatan nan gaba za a gyara a ce ana ɗaukan matasan yadda ya kamata don su ne manyan gobe.
Wato abin da ke kawo jinkiri game da gudanar da wani abu dangane da lokaci, a nawa ra'ayin, na farko ya danganta da shi da wanda zai ba da lokacin da wanda za a bawa. Ba da dogon zango, ko in ce interval a turance, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa wanda aka bawa lokaci ya zamto ya ɓata, ganin cewar misali an bashi kamar sati guda don ya aiwatar da wani abu game da lokaci ya yi wani abun. To wannan dogon zangon zai sa ya dinga cewar to ai tunda ina da enough time da zan yi abu, ma'ana yana da isasshen lokaci, sai ce bari in bari gobe, bari in bari jibi, bari in bari gata. Haka sai ta sa ya ta sha'afa, ba zai ankara ba sai dai ji an ce ga lokacin da ake buƙatar ya ba da wannan abun. Ga shi kuma wanda zai ba da lokacin, lallai yana da kyau ya dinga auna game da wasu ya kaga suna cewar wai in za su ba da kamar invitation card, cewar bari a bayar da dogon lokaci domin kada mutum ya manta. Wannan ni a nawa ba wai dalili ba ne, domin hakan yakan sa mutum ya manta. An baka ɗaurin aure misali saura sati ɗaya, sai je ya ajiye cewar ai da ragowar lokaci, ba zai ankara ba wataran sai dai an ce an ɗaura. Duba da yanayin an bashi dogon lokaci. Illa da haka take haifarwa a rashin mutunta lokaci. Lokaci a rayuwar ɗan adam yana da matuƙar amfani, mutum ya dinga mutunta shi duba da yanayin yadda yake a cikin rayuwar ɗan adam. Gaskiya ne.
Gaskiya lokaci yana da mahimmanci musamman ga ɗan adam. Idan aka ce lokaci, lokaci yana nufin ka sa wani lokaci ka ce za ka ga mutum ko kuma zai wani abin. Misali a ce ko kun yi da shi zai kawo maka kuɗi ƙarfe kaza. To ana so ne kafin wannan lokacin ya zamana a ce lokacin bai fi saura minti 5 ba, kai kuma sai ka bayyana a wannan lokacin. Ka ga yana zuwa a daidai wannan lokacin sai ku haɗu. Amma ba zai yiwu ba a ce mutum ka ce ga lokacin da za ka same shi, shi kuma ya tashi, idan ya tashi sai ki ga yayi African time kamar yadda mutane suke cewa. Sai ya African time, sai ki ga ya ƙara lokaci, zai ce ah ai wane ma ba zai ma zo ba, bari in ƙara lokaci. To kin ga wannan irin wannan abun ba daɗi, saboda shi wannan wanda ya ce maka ku haɗu lokaci guda ƙila yana da wani abun da zai yi. Saboda ko me za ka yi a rayuwa ya zamana kana da tsari. Komai ka bi shi daki daki, wannan ga lokacin da zan yi abu kaza, wannan ga lokacin da zan yi abu kaza, wannan ga lokacin. To kai kanka idan ka yi a cikin wannan lokacin za ka ware lokacin da za ka huta, lokacin da za ka ga iyalinka, lokacin da za ka zauna da mutane. To a daidai wannan lokacin idan ka gama ka riga ka sallami mutum, kuma mutum ba zai yiwu a ce ya dawo ya ce ai wane mun yi da kai kaza da kaza ba. Kin ga babu daɗi.
A gaskiya yana haifar da illa, musamman a ce idan ka je ka ɗan yi aikin wani kuɗin fi sabilillahi za a kawo maka wani ɗan hasafi, kuma a zo a ce kai ka zo ka yi ɗan yi delaying, kuɗin nan bai shigo ba, kila kuma a ce shi da shi za ka yi amfani ka ci da iyalinka. Kin ga wannan ai ba za ka ji daɗi ba, kuma kai ma idan kai wani ba zai ji daɗi ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, idan abin da za ka yi in dai za ka yi shi don ka ji daɗi, to kai wa wani shi ma ya ji daɗi.
Alhamdulillah, na farko dai suna na Suyudi Isa Jibril. Sannan a ra'ayina abubuwan da suke haifarwa abubuwa ne masu yawa. Misali, shi lokaci yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke da muhimmanci, wanda duk abin da zaka aiwatar, zaka aiwatar da shi a cikin lokaci ne. Sannan abu na gaba shine misali resources, abin da ake buƙata wurin gudanar da shi wannan aikin. Idan ka ɗauka ka ce za ka yi aiki, za ka yi shi a lokaci, to kana da buƙatar tarkacen da za su haɗu ka aiwatar da wannan aikin. Misali kuɗi. Idan mutum ya ce yau zai gudanar da wani aiki, yana da kuɗi kuma da ya tanada zai gudanar da wani aikin, to abin zai zo mishi da sauƙi. Hasali ma zai iya sa lokaci, ya ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza nake so in gabatar da shi, kuma ya gabatar da shi ɗin nan. Amma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ake da buƙata, idan aka rasa wani daga ciki, to dole ya kasance abin ya ja lokaci har ya fita da ba mamaki lokacin da ya tsara. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi kan shi ɗin abin da za a yi. Akwai abin da yake yana da jan lokaci wurin gudanar da shi, akwai abin da a takaitaccen lokaci ake da za a iya gudanar da shi. To ya ta'allaka da shi abin da mutum ke so ya gudanar ɗin da kuma abubuwan da ake buƙata wurin gudanar da wannan abu. Idan muka ɗauki assignment a matsayin misali, shi ma assignment in za ka yi shi akwai abubuwan da kake buƙata, wanda samun wannan abubuwar shine samun nasarar ka wurin gudanar da wannan abu. Idan aka baka assignment, alal aƙalla kana buƙatar littattafai, wanda littattafan nan zaka iya zuwa library, idan ma internet zaka shiga ka je ka binciko bayanan da zaka binciko. Akwai access ɗinka da samun wannan bayanan. Idan ka ce daga unguwarku zuwa library wuri ne mai nisa, kana buƙatar kuɗin da zaka biya na mota, hasali da na abin da zaka ci. Wanda ɗalibi na wannan zamanin ya bambanta da ɗalibi na da. Ɗalibin yanzu zai tashi daga makaranta ya je ya nemi abin da zai ci, sannan ya nemi na kuɗin da zai gudanar da wannan al'amuran nashi.